A'a. Allah ya baka ƴaƴa irin wannan. Amma saboda mugun hali duk su dare su barka.
Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba?
Me kace?
Na ce Allah ya da maka da su lafiya.
Ƙarya kake. Cewa ya mugun hali irin naka.
Haka kace? Tafi. A ɗauka.
A a a a. Malam Maharazu. A kunun gyaɗan ne?
Shi ne mana.
A a a a a a. Haba Maharazu. Ya za ka yi min haka? Ai in ka san za ka kawo sai ka gaya mun. Ai kai mun gwari. Ɗazu ɗazu nan na gama shan ruwan shayi a nan gurin. Ina maman naku?
Tana gida, ta ce tana gaishe ka mu.
Ina amsawa, ka ce ni ma ina gaishe ta. Ya baban naku fa, ya dawo?
Bai dawo ba.
Bai dawo ba? To shi wannan baban naku wani iri ne, kullum baya gida? Direban mota ne ne?
A'a, malamin makaranta ne. Sai sallah sallah yake zuwa.
Malamin makaranta sai sallah sallah yake zuwa. Anya ko dai ba sa tare da mamanku? Ha, to Allah ya kyauta. Allah ya mayar da su tare. Ka ce ina gaishe ta. Nan doya ce ko kosa ne aka yi? Allah ya sa kosan nan na hanta ne. A yau kuma doya aka yi? Wai ina kosan nan da mamanka take mai hanta? To ka ji han. A'a, to an bugu. To wannan Maharazu. To ina ji an yi baki. Barka da zuwa.
Barka dai. Bismillahirrahmanirrahim.
Yau.
Taska.
Eh, nake da. Annunku da zuwa.
Yawa, sannu dai Taska. Lafiya kuwa cikin gidan nan?
A nan gida, a mu lafiya dai muka tashi, wani abu ne?
Ce da daddare baba ya kira ni wurin ƙarfe 8, ya ce lallai mu zo yanzu. Ko kuma mu ba 'ya'yan shi ba ne ba. Sai na ba shi haƙuri fa.
To amma fa Hajiya ta ne, kin san fa sha'anin mahaifinku fa. Lamarin sa fa yanzu fa ƙara dawar bace yake fa. Ha kawai sai a dama masa fura sai ya ce sai ta kwana 3 zai sha. In ya ɗebi wannan tsatsaman fura fa gaba ɗaya fa firgice yake. Ko kuma ya ringa su ringa tuno masa da irin asarorinsa da i na gwalagwalai. Ya dinga zage-zage a sama. Ran nan fa da i dinga hura usur. Ina hawa sama ina sakowa, in ya ji sai na ce lafiya Alhaji, shi ba ke kira ni ba. Mun yaka ya fi so 70 da shi.
Dan Allah ya tani mu je mu ji me yake faruwa, ki ƙyale Taska kawai.
To a fito lafiya. Kai. Wannan figigiyar yarinya da ita ce da arzikin. Ni ban ga ya za a kare ba. Ko gurin mota ba ta bari a ringa zuwa ba. Hanyar ya mu je ciki. Ka kuje. Maharazu.
Wallahi, wallahi na rantsi da Allah ni ban san inda kai na a rikice nake a lokacin da wannan abin ya faru.
Ƙarya kake, munafiki ne kai. Baka san me kake ba, amma ka zo ka shaƙe ni, Allah ƙara da kai akan wannan bawan Allah.
Ka ji fa alƙali, shi kwata kwata ma bai ma san abin da yake yi ba. Ka ji fa abin da ya ce.
Kai lokacin da ka je ka shaƙe shi ba ka da hankali ne? Ka haukace kake nufi koko ne?
Eh to, kamar haka nan za a ce, tunda dai kaga ni fa ina kwance ne sai ga wani aljani haka siriri, aljani ne daga da can yankin Larabawa, Ya tsallako ruwa ya taho, kawai na zuwa sai ya shiga kwakwalwata. Ta hanci na ya tuku ya shiga cikin hanci na, ya cikin kaina, ya ku nemi wuya na shaƙi mai kokawa. Kawai ni dai kawai ban ankara ba. Kawai in gaya maka sai na hannu a wuyan ban Allah nan liman.
Kai, wallahi ranka daɗe, ƙarya ike. Na san halin shi, akwai wata manufa a zuciyar shi.
Alan gubro alkali ta ƙyale wannan barudi. Ƙarya ne tana yi, tana so ta yi mata wasa da hankali. Ƙarya ne yo.
Ranka yaɗe, a tambaye shi ya faɗi dalilin da yasa zai kashe ɗan uwana.
To yanzu duk ku dakata. Tunda dai ga alƙali, ga kuma liman alƙali, ai kawai sai kan yanke hukunci akan wannan al'amari.
To kai maliman, mene ya kai ka makwancin ɗan kwambo har wannan matsala ya faru?
Sun da izinin shi na je, saboda na ƙasa na burkaki yake yi, ni kuma in yana burkakin nan lazumi na bai cika. Shi yasa na nemi izinin ɗan kwambo na koma gangaren shi. Alabashi da safe sai yanzu kala'in bacci na ban an kara ba, sai na ji hannun bawan Allah nan a wuyana. Bacin zuwan ku da ya kashe ni.
To liman.
Kai, ƙarya kake, shaƙe ni ka zo yi, ka daina wani kauce-kauce.
Ya dan uwan ba za ka gane ba. Aljani ba ƙarya ba ne, gaskiya ne aljani. Ayi haƙuri, a yafe mun, ba za ta sake faruwa ba.
Hakika aljan gaskiya ne, amma magananka akwai kurakurai.
Tabbas gaskiya ne.
To sha masha Allah, masha Allah.
Shekaru 30 da aka kawo ni gidan nan, kwatsam ina bacci sai in ji an wanke ni da mari, ko kuma a tofa min yawo, in waiga in waiga haka kuma ban ganin kowa.
Wa tab sai ma tsarki ba. Ha ko sai ka ji ba alwala za ka yi ba, wanka ba, sai ka ji an ma tsarki.
Kai, lalla ka mai da mutane ba san me suke ba a nan din. Kai dai abin da nake so da kai, in dai laifi ne ma ka yafe min, in kai kai min na yafe maka. A matsayin mu na musulmi ai gaba haramin ce ko bare har ta kai ga kana nema ka zo ka haƙe ni ka halaka ni, da yanzu ka kai wannan bawan Allah lahira, ka gani?
Yanzu hukunci ya rage ga alƙali.
To mun ji yadda al'amura suka kasance. Mun ji ɓangaren maliman, mun ji ɓangaren ɗan ƙwambo, mun ji ɓangaren madaki. To yanzu abin da hukunci ya kasance, kai madaki za ka wanke bayi na kwana 3. Kuma ɓangaren ba haya nan za ka wanke shi sol na kwana 3.
Ai so ne ma a haɗa mishi da dunkule.
Saboda haka sai a koki gaba.
Kai, me kake cewa ne?
It's a pretty big the cough nake cewa.
Ƙaryanku munafukai biyu. Da sananku kuma da haɗin bakinku aka aikata wannan.
Baba, na rantse da Allah ban san me kake nufi ba, ban san maganar da kake yi ba.
Baki san abin da yake faruwa ba, mijinki ya je da shi da kanin shi ƙofar gidan surukaina suna zagi na, har ya kira ni da sunan tsohon banza, sa'an nan kuma ya zuga kanin shi akan cewa in kada yadda kada suka je suka rubuta wani list na ƙarya akan ce sai na biya, sa'an nan tukunan aure in Junadiya. Wato hikiman ku kenan da ke da Azima, ta nan za ku bullo mu ko?
Baba, ni fa ban san komai akan wannan maganan ba fa.
Baba, dan Allah, waye kawo maka wayannan maganganu?
Har ma sai kin magiya. Ai ba abu ba sharri ba ne, kuma ba sirri ne ba. Taska na aika ya je in gidansu Junadiya, ya je ya iske su a ƙofar gida suna ta zagi na.
Bari in jin kira.
Tsaya. Ai ba sai kin je kin kira ba. Ba sai kin je kin kira ba.
Taska, taska.
Assalamu alaikum. Ya Alhaji.
Kai munafiki ne. Wasu irin maganganu ne ka kwaso ka zo ka gaya wa baba kace AS ne faɗa?
Wannan maganganu kuma.
Kai faɗa musu. Faɗa musu abin da ka faɗa akan da ka iska mijinta yake faɗa kaina.
Yau Hajiya ta dai ai ke kin san tsakanina da ke bani miki ƙarya. Tsakanina da Allah abin nan ya faru.
Yanda na ga Adnani Samaila a ƙofar gidan su Junaidiya yana gabza mahaifin ko zagi. Ta inda ya shiga ba ta ne ke fita ba, yana ƙara zuga ƙanan nan nasa cewa ya ɗauki wannan liz ya ƙara ma kuɗi a ciki. Allah ya nuna mu annaba haka. Ni fa ki bani da 'yan gulmace gulmace, ƙarya fa sai ta ƙure, na ga guri ya ƙure nake yin ta.
Taska, ka ji tsoron Allah.
Ni na rasa ma me zan ce maka, kai ɗin nan.
Hajiya ta ni me kwa za ki ci? Dan can nan da nake miki ba ya zan kwaso ƙarya yanzu in ga Alhaji ban ga abu ba.
Ƙarya kake yi, Taska. Adnanu yana gidan gwaggon shi. Me zai je yayi gidan su Junaidiya? Me zai kai shi can?
To shikenan, tunda gidan gwaggon sai je, a ba laifi ba ne. Ina ji a ƙofar gidan su gwaggon na gan shi. Ga yau. Ai maganin ƙarya halara. Gashi nan idan ku ya gane muku in ma gidan gwaggon ne za ku gani.
Kaka bige ni.
Gashi ne, gashi nan ki
Kaka bige ni.
Kana ina? Ya ka zo nan.
Naniya.
Faɗa min ya kuka da su.
To.
Ya kuka da su?
Ya dai roƙe ni ya ce tsakanina da Allah in faɗi nawa na kashe.
Eh. Bai baka sani ba. Ƙaryar banza ce kawai. Da abin da za su faɗa ba za ka yarda da su ba. Babu yanda za a ce a cuce ka, a hana ka aurar wacce kake so. Wannan duk zancen banza ne kullum. Ka rabu da su kawai, tsofaffin ukari. Zagaya mu ka hau mota mu je. Ka tuƙa na hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, wallahi, wallahi ban san ya je gidan ba. Ya ce mini gidan gwaggon shi zai je.
Kun gama yin wasan kwaikwayon ko? To ga wannan. Ki duba. Ɗaya daga cikinsu dai shi ya rubuta.
Rubutun AS ne, baba.
To naji baki san lokacin da aka yi wannan ba. To abin da nake so da ku, ki je ki gaya mai su janye da shi da ƙanin nashi, su janye wannan wasiƙa da suka rubuta. Da wannan kuɗi tsugugu da za a je a biya, su janye. In ba su yadda ba kuwa, to shi Adnan ɗin ya sako min ke.
A.
Get out! Ku fita, ku bani guri.
Saki kuma.
Na ce ki fita.
Gwada gida. Alhaji, ka bai daidai. Ya sako ta idan ba zai bari a yi auren Junaidiya ba. Shikenan kawai. Yanzu yana jin magana, ai yana jin tsoronta da ta yi magana. Za ka ji ya ce shikenan a zo an janye kuɗin. Haka ba ɗau naira miliyan 20 da wani abu a ba mutum.
Ai ta duba aiki din. Wata wuta din ta hura ta dala man shehu. Ta zuba. Za ta cika shi ne yanzu ba ta kara kuma fa.
To, dago cikin ka muje. Allah gafata malam, me ka tsaya yi ne? Ga ka da ganda da lalaci, ga kuma da bala'in ci, ga korafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, duk wannan abubuwan da nake yi wato ba a gani?
Ya a'a malam, zai ba za ta iya zuba, la haula wala quwwata. Allah ta tarike da Allah. Ana magana tana yi magana ita ba namiji ba.
Haba dan uwa. Daga can ma fa sai an ɗauro mun nake iya kawo shi nan.
Me ta faru da ita din?
Wato ba za ka fahimta ba ne. Wato ka gane ko? Ainihin a cikin zuciyata daga nan arewa. Bi ma'ana akwai majinan da ya tunnuƙe min wurin. Wato ni kan ji idan an na yunƙura zan ɗaura, sai in ji wato kamar ainihin bululluka ne da roduka aka tokare ainihin zuciya.
Ita din ba ita din ba ustazu ba, ba za ta karanta aya ta tofa shi a wajen ba. Hala ta tafi an yi magana ta ce ita namiji, kuna zage shara ne wannan, kuna ce mashi gurgu, ga ita na taimakon ta nan wajen.
Ni kan yunƙura in nufi zan yi aikin. Wato sai in ji ƙirjin nawa kamar an sa allon ƙarfe, wato an tokare shi.
Da Allah ta tsaya man da Zaidu. Ita yanzu wannan diba ruwa da tana yi, ya yi wane ne wanda ya fi mata sauƙi da ta je tana fasa dutse? Za ta je ta bi ta su dan gombo fa. Ya don kombo za ta koma wajen su ya dan kombo fa.
To ya za a yi?
Ta tafi ta je ta dibo ruwa. Da Allah ta tafi, ba za ta ƙara sauke ta ba ma in ta zo ta juye da kanta.
Sai mu ainihin haƙura da wannan ɗin. Subhanallah, haba ɗan uwa.
Yo, da Allah ta tafi.
Wato taimako yana da matuƙar muhimmanci fa.
Da Allah ta tafi, da Allah.
Malam Shara na sarkin girki.
Yo, Alan Gubro.
Bismillah, zo, lauyanka ya zo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ingila soro. Barista, salamu alaikum.
Yawwa, barka dai.
Yo.
To Allah ya mun dawowa.
To barista, ya tana cikin magana wannan?
Ai na zo ma da albishir ne.
Alhamdulillah.
Mutanen da suka yi ma sharri da aka kama su sun ce kai ba dan tada kai baya ba ne.
Yo. Addu'a ne da tana yi fa. Alhamdulillah.
Kuma wani babban albishir da zan ma.
Yo.
Ina sa rai nan da sati mai zuwa alkali zai kira shari'a.
Masha Allah.
Kuma idan aka kira shari'ar a nan gurin ina sa ran zai sallame ka.
Masha Alhamdulillah rabbil alamin. Ka gani ko ba? Da ta sani wani abu zai faru ba za ta hau mota nata ba. Daga ta rage mata hanya. Ta ce mata yaro malam kuma ta zama yaro malam.
Kai ma daga yau ka ƙara.
Insha Allah ba za ta kara ba.
To wannan addu'a ce.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Ta gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ta bata aljanna.
Amin, amin.
Allah ta bata aljanna.
AS, baka ga kirana ba ne ba?
Eh, ƙwarai na ga kiranki. To amma da ike lokacin ina hanya sai nake ta ƙoƙari tunda gida na taho, to sai na daga.
Ina kuka je jiya kai da Abdul Jalil?
My sweetheart, mantawa kika yi. Kaduna fa muka je gurin gwaggo. Kuma na gaya miki akwai abubuwan ma da kika manta. Har ma na taho miki da dakuwa. Gwaggon ce fa ta ba da wannan dakuwar ma a kawo miki.
Dakuwar da goggo ta ba da a kawo mun ko kuma dakuwar da ka tsaya a titi ka saya ka kawo mun?
Haba, my sweetheart, ya zaki wannan magana? Shi yasa fa nake cewa fa da ku abu duniya a sannu. My sweetheart, akwai abin da ban gaya miki ba. Kin san ita gwaggo kafin ta haife ni ta auri wani hakimi a garin Ɗan Madahuwa da ke cikin jihar Kano. To lokacin da ta auri wannan hakimi, a nan ne ta koyi wannan dakuwa a hannun wata 'yar tsohuwa.
AS, me ya kai ku gidansu Junaidiya?
Ya? Janabi ko?
Junaidiya na ce.
Jani? To duk wanda ya faɗi wannan maganar, ko wanda ya shirya wannan ƙaryar, ko wanda ya shirya wannan gidogar, ko wane ne, maƙwabcin shaiɗan ne. Kuma ya kamata a kirawo shi da shaiɗan. Domin wannan ƙahar ne da sharri da kuma ƙage.
Yanzu ka rasa abin da za ka yi a haɗa baki da kai a ci zarafin mahaifina.
Ni ya zaki wannan magana? Wallahi tallahi wannan magana sharri ce. Ni gaba ɗaya ma in ban da subutar baki da aka yi kwanaki, shi ma wannan ɗin subutar baki ce.
Wai AS, kai ne da haɗa baki da Abdul Jalil ku rubuta list na 27 million saboda baka tsoron Allah.
Kai! La ilaha ni!
Ha! AS, yaushe ka fara kidnapping ne?
Ni! Tsakani da Allah, me ake so a zo a faɗa abin da ban sani ba? Ya zaki wannan magana?
To ai abin da kai, gwara kidnapping ɗin ai. Miliyan 27? To me mararrabanka da su?
To ni dai na gaya miki, ƙarya ke mun. Wannan munafikin ne zai haɗo wannan maganar ya zo ya shirya ta a wajenki.
Taska na gidanmu, kuma wallahi na san ba zai yi ƙarya ba. In fact, sai da na ga hotonka a cikin wayan shi.
A a a a, ki daina rantsewa. Yanzu ban daga fala da rafkanuwa, yanzu har maganar Taska za ki ɗauka. To ki daina rantsewa. Yanzu Taska har wani mutumin kirki ne da za ce wai ki rinka rantsuwa. Bari ki jin gaya miki. Kin ga wannan mai gadin gidan naku? Da Allah ya kawo shi lokacin yaƙin shitila, da har yanzu yaƙin bai ƙare ba saboda tsabar haɗa husumarsa. Da me ma kika dogara da har za ki faɗi wannan magana?
Taska? Eh, ta ni ce. Yawwa, dan Allah turo min da hoton nan yanzu nan wanda AS da ka ɗauka lokacin da suka je gidan Junai. Yanzu yanzu nan a WhatsApp zaka samu. Ina jiran ka. Ina jira, ina jira.
A'a, my sweet. Da abin da ba abu duniya a sannu ba fa. To fa an shiga uku. Kin ga taskan nan? Idan kika kuskura kika biye masa, to za ku a shiga uku.
Yawwa. Kai, kwara da Allah ya kaka, Maharazu. Kai zan tafi nema.
Ai yanzu na dawo daga makaranta.
Yawwa, to riƙe wayan nan. Eh, riƙe ta. Ina abu da muke WhatsApp da ake tura abubuwa?
Eh, WhatsApp ko?
Eh, ka iya?
Eh, na iya.
To, sauke shi. Nemo shi ta cikin waya ta, lalubo shi.
Ba na fara koya maka nan baka tashi?
Ƙyale wannan maganar ranar, yanzu dai shiga WhatsApp ka gani, aiki ne ya taso. Shiga nemo mu WhatsApp ɗin. Yau shine wannan, yau to yanzu ba akwai hotuna ba, ka san ina ake zuwa hotuna? To nemo ta inda za a shiga hotuna gurin. Yauwa, to abin ka san sunan Hajiya Tani, rubuta, za ga na rubuta Hajiya Tani Abuja. Hajiya Tani Abuja. Duba. Ka samu ta?
Eh, gashi an samu.
Eh, ita ce. To yanzu wannan ita za ka tura wa hotuna, koma gurin hotuna, nuna maka hotuna. Koma. Yawwa. To yawwa, to ɗauko wannan. Za ka iya hankaɗa su duka?
Eh.
To ɗauko wannan. To ɗauko wannan ma. Sa wannan, sa wannan ma, sa wannan. To tura mata. Tura mata. Tura mata. Sun tafi?
Sun tafi.
An gama. Maharazu, yau ka yi aiki, Allah ya maka albarka.
To amin.
Yau Adnani Sumaila ya taɓo tsuliyar dodo, yau duniyarsa ta zo ƙarshe. Allah ya maka albarka, mu je ka sha shayi wajen ta Samira.
Sweetheart, ina ta kiran sunanki. Kin ƙi ki magana, kin ƙi ansawa, sai ka ci a filin hisabi. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki ansa mu. Ko zan samu sassauci.
Wannan ne ƙofar gidan.
Bai baka sani ba. Ƙaryar banza ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato akwai abin da baki gane ba. Tun da Allah yake halitta, tun da Allah yake halitta bai taɓa halittar la'ananne wanda yake haddasa fitina a cikin al'umma ya tarwatsa kawunansu sai Iblis. To daga Iblis sai Taska. Amma ke kin kasa gane wannan. Wallahi tallahi Taska ba tsoron Allah yake ba, kuma ɗan uwan shaiɗan ne.
Yanzu mahaifina shi kai wa wulaƙanci. Mahaifinan da ya haife ni, ya rene ni, ya bani tarbiya, sannan ya ɗauke ni ya baka ni a matsayin mata. Saka masa kenan da zaka yi ka ci mai fuska ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ina nuna miki ya kamata ki gane ni na kasa cewa komai.
Na gode.
Gani nake kama an zagaye ni da makamai wallahi.
Takardanka.
To.
Miƙo min waya.
Na gode. My sweet, my sweet, my sweet, my sweet. Kin fasa min hanci. Kin fasa min hanci fa. Kai, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga fa rashin bin duniya sannu fa kenan. Kaga fa rashin bin duniyar fa sannu fa kenan. A gidana an zubar min da jini.
Ina babba, lokacin NEPU da NPC mu ne yan akushi, in ka ji ana yan akushi sai mun bari an zaburo ka muna kwantawa sai mu saran kumbu. Ka san saran kumbu? Raba ka biyu.
Fit! Kyau madaki, shi yasa nake yin ka madaki.
Wai, da gaske ne shara ne zaka fita ka bar mu a nan gidan?
Yo.
Wai kai ya magana ka ce wa mutane wani yo, ka gaya mani gaskiya, da gaske ne zaka fita ka bar mu a wannan gidan?
Haba yaya Ayuba. Sai ka ce wato ainihin an sa gayan tuwo an doɗe kunninka? Yana ta maka bayani akan wato zai bar sijin.
To in ko haka ne Zaidu, ƙasar nan akwai zalunci.
Kamar yaya?
To in ba zalunci ba ya za a ce irin laifukan da wannan bawan Allah ya aikata a duniyan nan a ce wai kuma zai fita mu ya ban mu.
Dan Allah dan annabi kaji. Wai wannan dan rashin imani, wai wannan garejin gadin Dan tara kai ba ne ba. Duk kashe-kashen da aka yi a gabas su ne. Da ka ji boom.
To ai kan shege kamata a yi.
A rubuta zai.
Kai ni raina ma ya ɓaci. Duk uban da ka sani a cikin gidan nan a daren nan, wallahi in yi man hauka, kai ko numfashi mai ƙarfi mutum, Allah sai na murɗe mai wuya. Ko waye? In kun mutum ya isa ya tanka, waye?
Kai ɗan ƙwambo.
Na'am?
Har da ni?
Ayo kai mahaukaci wa ke ta taka? Ai ko faɗa za a yi ba za a yi da kai ba. A rage magana ƙasa ƙasa. Dan tare suke da madaki, ka san munafiki ne. To yanzu kai gashi za ka fita ka mu. Gashi kuma an ce shi ma na Allah ya kusa fita.
Ƙwarai kuwa, ya faɗa mana.
To yanzu mu sanya za mu bi mu ga Burema ya kwatanta mana inda wannan gwal ike. Kaga taska kuma ina can ina mana nashi ƙoƙarin. Idan Allah ya sa aka haɗu aka ciro gwal ɗin nan, kaga da an fita da mu gaba ɗaya kowa sai ya kama gaban shi. Saboda ni wannan fitar da shara ne zai yi ta ƙara min ƙwarin gwiwa cewa mu ma za mu fita.
Ya da gomo za ta fita ita ma, bari ta duba mata.
Kai shekara da shekaru a nan?
Da Allah bari ta gani ta duba mata ƙasa wannan.
Wai dan Allah duba. Wai in tare kai baya ne wai zai duba, wai zai kasa.
Da malami ne?
A kawai da wai duba zai. Aba alaka ta mana da ƙasar ka da cin gurasa duk ba ɗaya wani.
Kada Allah rufe mana baki, ƙaryan banza ƙaryan wofi. Yaya Ayuba, to Allah abin da nake so da kai, duk abin da zai faɗa maka akan wannan ƙasan, wato kada ka yarda da shi.
Rabu da wannan mahaukacin. Wai zai da ina muka tsaya karatunmu ne na ƙawa'idi?
Ni dai idan zan iya tunawa, na san mun tsaya a daidai alkazubu.
Ƙarya zagin Allah.
Yawa kuma wal baqa'u.
Wal baqa'u ne ban riƙe ba.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da mai shari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Yana da fankataccen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku. Sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
Yana samar da tsaro na awa 24.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
Yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Hello, Azima?
Hello Junaidiya, kina ji na?
Eh, ina jin ki ƙawata. Ya aiki?
Lafiya ƙalau. Daman na kira ne mu yi magana ta fahimtar juna.
To, ina jin ki.
Magana auren nan ne dai ta sa ni kira ki. Junaidiya, kin ga dai gidanmu gida ne na mugun rigima. Duk yadda kike hangen gidanmu, wallahi kallon kitse kike marogo. Wahala ce zaki sha mai yawa, mu kanmu 'ya'yansa. Ba daɗin zama muke yi a gidan ba ballantana ke. Kina ji na?
Ina jin ki Azima, ci gaba.
Yawwa, kina ji na? Kin ga a wani ɓangare maganar ki da ke da Abdul gaskiya baki kyauta masa ba. Duniya ce za ta zage ki kuma ta zarge ki a matsayin ki na mai cin amana. Baki ga yadda Abdul ya lalace saboda ke ba.
Allah sarki Abdul Jalil. Haka Allah ya so.
Ba wani haka Allah ya so. Junaidiya, duk ke kika tsara wannan abin da ke faruwa, kin ga ko laifin ki ne.
Gaskiya haka ne kam. Duk laifina ne Azima. Ban kyauta ba wallahi.
Yawwa, ni dai abin da nake so da ke. In dai maganar auren ki ne da baba, ni ina so ki janye. Na miki alƙawarin in dai maganar ku da Abdul ne, zan ba shi haƙuri ya dawo soyayyar ku, ku yi auren ku. Ba dai biki ba ne? Ai gwara ki aure yaro saurayi da ki aure tsoho. Amma fa wannan shawara nake baki a matsayin ki ta ƙawata kuma aminiyata.
Haka ne gaskiya ƙawata. To kina ji na?
Eh, ina jin ki, ina jin ki.
Kina da saurayi ne a yanzu? Tsayayye?
Kamar ya, me kike nufi?
Ina nufin saurayi tsayayye wanda kuka yi maganan aure da shi.
To karatun kike so in bari? Ni fa yanzu bani da wani tsayayyen saurayi.
Yawwa, to kin ga daidai ma kenan. Ta Hausawa suke cewa wai kaya ya tsinke a gindin kaba. To ga shawara na zan baki. Tun da dai baki da tsayayye ko mashinshini. Kin gane? Me zai hana ke ki je ki nemi babana ku yi aure. Kin ga kin auri tsohona, na auri tsohonki. Kin ga 1-1 kenan in ji 'yan ƙwallo. Kowacce ba mai bin wani bashi. Kina auren tsohona, ina auren tsohonki, ba shi kenan ba?
Kai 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 kai, ina za ka?
Bara ni in shiga musu magana.
Akan me za ka je ka buɗe? Ka san halin gidan surukan namu masifaffu ne. Ka je ka buga ba daidai ba su fito su ne maka masifa. Tsaya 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 kawai.
Waye ne?
Ni ne, ni ne.
Wa eh, na ji waye?
Adahama ne.
Adhama. Haba Adhama. Shi ne zaka samu ƙofar ka kama da duka haka sai ka ce ka samu gagagagi.
A'a. Wallahi kaɗan na buga. Halittar ce haka, wallahi kaɗan na buga.
To ku shigo. Waya muka yi da kai ne?
Haba taska, kai fa ka ce yanzu, kai ne fa kake ka ce yanzu. Kai ka ce, kai.
A'a, na sani ne nace ka zo mana. Ai har na je gurin ita gyatumar yaron ma, na je mun zauna da Hauwa. Mun yi magana da ita a can gidan yarin, ta ce mun in roƙar maka alfarma ka samu ka shiga. Za ka shiga. Amma dai gaskiya Adhama akwai sharaɗi guda ɗaya. Ba a bakka ka shiga ba ka je ka kundumo rashin mutunci da tsiyarka da ka saba ka zo ka bani da bala'i.
Da kenan, ai ƙuruciya ce wancan. Wallahi yanzu a yashi ka yadda kuɗinka na tsinta, wallahi zan baka abinka, sai dai kai kuma abin da ka kawo ka bani shine rabona.
Kai ɗin?
Shirya ba ta Allah ba ce.
To Allah ya sa haka ne. Kai, amma dai abin da ka mauya. To amma dai yanzu ba daga nan ba. Yanzu Adhama abin da za a yi kafin mu shiga, turo babbar rigarka.
Kamar ya?
A kai ba faɗin rara zan maka ba. Kawai turo babbar rigarka ka bani. Duk wani rashin mutunci da kumbiya kumbiya da kake ka saka ni a bala'i ta tuhuma ta a gidan nan, A riga kake sungumo abin ka wuce da shi ba tare da na gani ba. Za ka tire bari riga ka bani, in za ka fito in ganka zagadan haka ya fi mun sauƙi.
Yes, babban riga.
In ba za ku koma kai.
A'a, ta wala. Babban riga ga ta.
Lokacin da kana bala yana mana kai ka ringa wa mahaifinku addu'a Allah ya shirye shi. Kuma je ciki.
A dama fura ta Alhaji, a dama fura ta La la la. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya kawo mana ɓarawo a cikin gidan nan?
Ke abin da ya kawo ki. Me?
Alhaji, dama furar ce na gama dama shi ne a kawo ne?
A'a, je ki aje shi cikin firij ɗin kicin.
A kicin, Alhaji? Ya za an aje fura a kicin kuma ga ɓarawo a kusa? Ya ɗau salat ya ci, ya ɗau kayan abinci ya tafi da su, ina ga na aje fura ya ɗauke.
Ki bani da shi. Ji abin da ya zo da shi.
Alhaji, sai dai in aje ta a gurina.
Je ki ma.
Ɓarawo, na gane ka ɓarawo, sai na faɗa.
Kai tashi koma sama. Kai kuma zo nan. Kai, ina yar uwarka?
Ita tana makaranta, ni kaɗai aka koro.
Ku dinga biyan gwamnati PTA kuɗinsu. Kun ji? Ba samu yayanku su ringa karatu. To ina jin ka. Ka yi ta aiko taska. Kana magiya cewa sai mun haɗu. A kullum kenan. Kana son ka ganni. To yau gashi Allah ya sa da ni da kai gashi. Menene?
To dama Alhaji akan maganar jikokinka ne.
Wai tsaya tukuna. Matsalar jikokina ne ta kawo ka ko taka?
Eh, da ni din ma. Wato Alhaji, muna ɗan neman taimako ne tun daga lokacin da matan nan ibtila'in nan ya faɗa mata matata, wallahi ba ma iya cin abinci sau uku a rana.
To ai mu ma nan abincin sau nawa muke ci? Ai mu ma muna cin abinci sau biyu ne. Domin ko yawan cin abinci yakan kawo kasala kuma bai da kyau. Yanzu a taƙaice me kake so?
Eh, shine idan ɗan taimaka mana da abin da za mu ci abincin da ko abincin ma mu ci, idan ya ƙare kuma sai mu da ƙara taimaka mana sai.
Kenan ni ne na haifa maka su ko? Ah, ni na haifa ma yaran.
To Alhaji, ina ganin yanzu a ce mutum kamar kai, a ce jikokin gidan nan a ce suna kwana da yunwa, wannan ai.
Ah, ƙarasa, ƙarasa, ƙarasa. Abun kunya ne ko? Wai tsaya tambaye ka. Matarka ya ta ce ko?
Eh.
Ina take?
Tana gidan gyaran hali.
To ka gani, ni da hannuna na kai su aka musu hukunci. To ni ba wani abun kunya ba ne a ce wajen ‘ya'yana jikokina sun kwana da yunwa.
To shikenan Alhaji, yanzu ni zan bar maka su a nan. Idan ɗaya uwar ta zo ma sai in kawo ta nan sai su zauna a nan. Ni zan riƙe kaina, su kuma sai a taimake su a nan.
Kai, ni ba zan iya riƙe mugun iri ba. ‘Ya'yana ma suna son su kai ni kabari, balantana ‘ya'yan ɓarayi.
A wannan ta zo mu tafi.
Kai, dakata. Wannan.
Mun gode.
Sai baban naka ya sayi muku koko idan kun fita da kai da ‘yar uwar taka ko? Yawwa, Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya sa kar halinku ya zamanto irin na iyayenku.
Amin.
Yawwa, wayannan mugun irin.
A so mu tafi. Alhaji, mun gode da addu'a.
Shari'a an tashi lafiya ba?
Alhamdulillah.
Kai sannan fa. Sannu sannu.
Sannu.
Sannu fa.
Alhamdulillah.
Ai jiya nake magana da Alhaji Mai Manda.
To.
Yake shaida mun cewa ai jikin naka ya dan nauya.
Jiki ya ɗan yi nauyi, amma dai alhamdulillah yanzu. Jiya ne ya zo muka ɗan gaggaisa da safe ya duba ni. To ina jin shine bayan mun rabe ma waya.
To Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara
Amin madalla. Ka zo ka ga gida ba kowa.
Gaskiya.
Hajiya an mata rasuwa. Wani kawunta ne ya rasu. To shine ta tafi ta'aziyya.
Allah sarki. Hajiya Jummai mutumiyar kirki. To Allah ya masa rahama.
Amin amin. To yaya kwaramniyar rayuwa?
To gashi nan da haka dai muke dan jaji.
Ana ɗan lallaɓawa.
Ana lallabawa. Mai shari'a in ban da kuma da har yanzu ga ku garau.
Ai ba haka shina ba. Duka sai mu tarmi wa Allah godiya. Idan aka wayi gari aka ce mutum ya girma da imani, to ai bai da komai sai godiya ga Allah. Eh. Ai da na ganka duk sai nake tunanin shekarun baya can lokacin zaman majalisa.
Allah gaskiya wallahi.
A zauna a ci kifi a yi rayuwa iri-iri.
Ba abun manta bane da irin wannan lokacin. Domin ku ne masu kashe kuɗin a lokacin.
Haka ne, haka ne. To ya za a yi ba gashi an sai labari ba?
Alhaji Sallau yana nan?
Yana nan mun yi waya. Shi ma da ya so izo na ce a na samu sauƙi ba ya sai ya shigo ba. Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske. Alhaji Badamasi.
Ai a kewaya ɗin ma ai tana da daɗi.
Tana da daɗi?
Eh.
A gaskiya.
Ai tamakin malamin yana faɗa ya ce zumunci daɗi gare shi. Ni duk ranar da kace a zo a tafi gaisuwar nan ba ƙaramin daɗi nake ji ba.
Haka ko?
Kai, Alhaji babba babba ne. Alkur'an.
Kai.
Allah Alhaji babba babba ne.
Taska.
Wato in na
Tun fa a cikin mota kake babba babba ne, babba babba ne. Haddan Qur'ani ne? Ka dame ni babba babba ne. Ni fa na san ka da magana a bakinka. To in magana ne in fito da ita.
Gaskiya dan magana da magana Alhaji. Saboda tsakani da Allah ni a duniya dai in ga ka rikirkice ka duburburce kana ƙoƙarin girmama wani mutum a duniya ban taɓa gani ba. Saboda duk inda muka je kai ake girmamawa. Haka in aka zo nan gidan ma kai ake girmamawa. Amma na ga yanda bawan Allah nan daga haɗuwa da shi ka canja lokaci guda kake ta faman ƙoƙarin sai kaga ka faranta masa rai. Da na san da lafiyar kaloma zaka zubi a gabansa ne. Shi waye wannan ne mutum?
Gaskiya.
Na'am Alhaji.
To shi wannan ɗan taliki da kake gani, Alƙali Muktar kenan.
Alƙali ne ma?
Alƙali ne.
To.
Shi wannan Alƙali Muktar da kake gani, yaya yaya ne, aboki aboki ne. To zan iya cewa yaya ne, saboda ko su aka fara ma shayi kafin mu.
Haka.
Kana ji kenan?
Eh, lalle akwai girma.
To abin da nake so ka gane, shi da kake gani din na Alƙali Muktar, shi ya fitar da ni daga sharrin waccan nan matar uwar Jafaru.
A na Allah, Hajiya Jido?
Ita lokacin da suka so su mun sharri su tsiyatar da ni, da yanzu ba haka nake ba. Ka san gidan sarauta take, sun shiryo mugun abu a kaina. To shi ne ya shiga mun gaba, ya yi ƙoƙari ya fitar da ni.
Haka.
Sa'an nan kuma wannan yaron Burema, ka san in ba dan Alƙalin Muktar ba, da yaron na ya ci bulus da gwalagwalai ina da diamond diamond ina gaba ɗaya yaron nan ya ci yan fashi ne suka ƙwace.
Ya shiga kes ɗin Burema ne?
To in ba shi ba waye fitar da ni?
Haka.
Kaga da Burema ya faɗa a hannun alƙalai 'yan kasuwa, ka san ba ni ne a ciki ba?
Eh, za su aikata.
To Alƙalin Muktar shine ya saka shi a gidan kaso.
To To in dai na fahimta dai alƙalin mutum Alhaji uban gidanka ne dai ke.
A haka. Haba.
To.
To zan ce aboki. Sa'an nan in ce yaya.
Haka.
Amma kuma ubangida a shi dai ya kwato ni a hannun wayannan masharanta.
Haka.
Sa'an nan kuma barin gama ba ni da rabin shi. Kuma ni ina roƙon Allah, Allah ya bani ranan da zan iya saka ma ɗan talikin nan. Domin a gaskiya ba ni da wanda nake ganin surki ne a wurina kamar shi. Ba ni da wanda nake ganin cewa yana bi na bashi kamar wannan ɗan taliki.
Shi yake bin mu bashi kenan.
Gaskiya kuwa mu yake bi bashi. Sa'an nan ina neman ranar da Allah zai sa in saka ma ɗan talikin nan.
Haba ma da ke. Yaran nan ka ce za su kawo ruwan nan sun ki kawowa saboda Allah da Annabi. Au magana ba fa nake magana ka mamme da ni dan iska ba.
Haba da Allah, haba da Allah. Baba, haba da Allah.
To ai ni ka san na san aiki ne oya oya ne.
Za su zo ne da hankalin da Allah.
Ni fa ba na san kana yawan kiman nan ta ba ni ka san ni fa Yo aiki ka bani kuma ka ban kuɗin ne zaka dinga tumata?
ba aiki ne maka ba. Yawwa ka sanan ba ka sanan.
Yawwa to ai shine. Ma a ce wai shuru shuru.
Well done.
Mun ebi rama.
Well done.
Mun koma da ita kasuwar can.
Well done.
Ana tsakura wannan ya zo ishe ya ci ya yi wani gurin daban. Mu ka san muna iban wannan mu koma cikin yabin ɗinsa da yakuwa da yaɗiya duk ɗaya ne.
Kun gane ko da ke ogan alkon yana shigowa zan kawo muku Abbas.
To amana dai ma da.
An gama ma da ga irin naku dan a zauna lafiya. Nagode, nagode, nagode. Muna jiran ka fa a ciki.
Dawa dai dawa dawa ka ci kin ci kayan kowa.
Jumara.
Yanzu zan je kira su. Shine da kaji dub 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 kawai ka anto ruwa.
An gama.
Ko ban waye.
Ko waye.
Eh.
Ko waye kace.
Da kaji dub dub dub.
Eh.
Ko kawai ka afko ruwa.
Je ka an gama ko mace ko namiji yaro ko babba.
Ni kawai wanda ya kamata a ban na malaria ko na typhoid.
A'a, maganin kumburi za a baka kaɗan saɓe amma
Ko kuma na basir.
Kuna ina ne?
Mu?
Eh muna.
Hada ni?
Eh haka ne muna.
Mu je.
Tafaddal.
Mu je mu je. Wannan ne ake gaya.
A'a ta sami ne.
A lafiya dai su Muhammadai ne a ɗakin can suke ai.
Ga sanin zuwa. Da kaji dub dub dub. Ka anto ruwa kawai. Kowa ina gaya ma.
Kai dan gwamba ɗaya.
Na?
Ni sai ma fa yanzu na tuna. Wai ma ɗakin nan ba shi ya kai ma hari cikin dare ba.
Shi ne mana.
To ya zai kira mu kawai sai mu taho zikau.
Kuma haka ne.
Ha?
Ba mu san me ya kulla ba.
Muka san kiran me?
Iyayen yara, ku taho mana. Yau ma ku ci aiki, yau za mu ga rabe rabe billahi lazi.
Ka san Allah? Kila mugun abu ya shirya kan mu je.
Wannan gaskiya
In yana son ganin mu ya sake biyo mu ya sake kiran mu.
Mu koma.
Wallahi ba za a je ba.
Ha! Wai na suka zauna ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Madaki. Dan Allah ka haƙuri wallahi ban zaton kai ne ba madaki.
Kai da nake babbake su kuma ka ni ka babbake ni.
To ai ko ban zaton kowa kai din ba ne ai. Ka ce mun kowa ya zai gifta.
Wayo na shiga guda na rashi.
Sannan Hauwa.
Ya sa Awwala.
Suna nan.
Na san yanzu duk sun yi baki. Sun rame, sun lalace saboda rashin abinci ko?
Wallahi tallahi, wallahi Hauwa.
To da ka kai su gun baba, me baban ya ce maka?
Da na kai su na je gidan, ya kalle su, ya gama faɗan abin da ya gama faɗi, ɗauko ya ɗauko wasu 'yan kuɗi ya bayar wai a sai musu koko.
Ko me?
Wallahi koko.
Koko Adahama? Haba! Allah wadaran koko! Me za a yi da koko Adahama? Eh? Yanzu kamata kamar girman babana a garin nan, ‘'ya'yana su bige da shan koko?
Ba ma anan ya tsaya ba. In kika ga cin mutuncin da ya yi min, wai ba zai ciyar da 'ya'yan barayi ba.
Barayi?
Barayi? Ina ma laifin ya ce min barawo.
Wa inna ilaihi raji'un.
Barayi ba har da ke kenan. Ki yi haƙuri.
Adama. Dan ka je bayan duruwata. Duruwata ta kaya. Akwai wani rami a nan. Kana ji? Akwai 'yan kunnen gwal ɗina suna nan a ɗaura a leda. Ka ɗauka ka kai kasuwa ka siyar. A sirrance Adama. Ka kafa sana'a da za ta riƙe ka, ta riƙe min ‘'ya'yana Adama, ka sai kayan abinci. Ba na son na ga ‘'ya'yana a cikin wahala. Don Allah Adama.
Bari ma ki ji, ba ma za a sai kayan abincin inda zai yawa ba, har ma a samu ya lalace. Idan aka ɗan siyi wani abu na abincin, to ba ma za a kashe gaba ɗaya ba, sai in dinga ɗan juya wani. In na ɗan juya wani sai a ɗan samu wanda za a ci gaba da yin cefane. Idan ma kun fito, lokacin da kika fito kuma sai ki zo ki tarar da ɗan wani abu a gurin, sai a ɗan juya.
Kayan abinci ɗan kaɗan.
A'a, da yawa wai da ɗan irin kin san awalan suna son mai daɗi. Hawa, ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Hawa, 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 Hawa.
Da wallahi cikin masifa a cikin gidan nan.
Kaddara ce Hawa, kaddara ce.
Adama.
Na'am.
Dan Allah idan ka tashi dawowa, ka zo min da ‘'ya'yana in gan sun ji sanyi a raina.
Allah sarki su awwala suka zo ba za su iya jurewa ba Hawa. Hawa, in suka zo ba za su iya jurewa ba. Hawa, ba za su jure. Ni ma ba zan jure ba Hawa. Ni ma ba zan jure ba. Ni ma ba zan jure.
Awu, dama ba kuka kake ba.
Adahama. Dan Allah Adahama ka zo min da ‘'ya'yana, kar ka ce ba za su ganni a cikin wannan halin ba, ka taimaka min Adahama.
To, shi kenan, shi kenan, shi kenan, shi kenan.
Kai, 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 kai ko? Ka bi a sannu. Dama ba kuka ke wani ma, fita ka ba mu wuri.
Dan wahala.
Eh, fita ka ba mu wuri.
Wato Hajiya, ki kwantar da hankalinki.
To.
Ai ina jin ba ma yanzu za ta fito ba.
To.
Kuma magana ta sadaki ma ina jin magana ta zo ƙarshe. Ni da kaina zan biya. Ai mantawa ne, na tuna da wasu sarƙoƙi na da na ajiye. Yanzu na tuna da su, kawai iyakaci muna zuwa gida in ɗauka in je in siyar.
Dama ai na gaya maka. Ka kwantar da hankalinka. Dama kai kake jin tsoro. Ka kwantar da hankalinka, ka yi komai ba komi.
Allah sarki Hajiya, to ina shawarmata?
Gata.
Masha Allah.
Ka ci son ranka. Mai gidana, mai gidana na kaina.
Ina jin daɗin
Duk abin da kake so zan maka. My dear.
Wallahi in daga shawarmar nan ko.
Maza ka ci.
Ai a gidanmu da da ba a cin wannan.
To a yanzu ko ka sa hannun ci kenan.
Hajiya. Lokacin da naga kin fara taron mata ɗin nan, ana ba su kuɗi da atamfofin nan, sai na ji dama ni mace ne. Kai, Hajiya. Gaskiya kuna jin daɗi. Shi yasa ba zan bar siyasa ba.
Me ka gani ma? Ai yanzu aka sa hannu.